Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Marorin Zuciya, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Kuɗin cibna da shi aka haɗa shago ƙarami na katako ta sa aka buga wa mama, wanda za a ajiye mata a ƙofar gida. Ta sayo kayan provision na 30,000 ta bawa Oji tare da haɗa shi da mai baro aka kai shagon. Aiko masifa da bala'i, Fafur ta ce Allah ya kashe ta, ba za ta karɓi kayan nan ba. A ɓangaren Maryama, cikinta ya shiga wata na shida, ya yi girma kamar ɗan wata 9. Sun je check-up, likita yasa aka yi hoton cikin domin a tabbatar da lafiyarsa. Namiji ne amma bai kwanta daidai ba, amma lafiya kalau take. An ba su wani watan su sake dawowa a sake duba lafiyar kafin ya isa haihuwa. Sai shawarar yadda za ta ci gaba da kulawa da shi aka bata. Ashe asibitin da Dr. Abdul ke aiki suke zuwa check-up din. Ita ma Aisha, Dr. Abdul ya bata shawara idan an tashi daga makaranta ranar da babu Islamiyya ta rinka fitowa tana koyon aiki. Saboda haka duk Alhamis da Juma'a take zuwa. Za ta fita sun jero da Dr. Abdul kenan yana riƙe da yar handbag ɗinta, sai kwasar dariya take yi yana bata labarin wani fim da ya kalla a gida kafin ya fito. Karab idanun mu suna kansu, ya fito tare da Maryam yana ƙoƙarin buɗe mata mota ta shiga, su kuma sun nufo wurin saboda motar doctor na daga opposite direction inda ma'aikata ke ajiye nasu. Kare mata kallo yayi da kyau, wani irin kishi ya taso masa. Wallahi yau za a maimaita abin da ya faru a 1960, ni za a ci amana ta ina raye? Maryam ce bayan ta shiga mota ta ce, "To Marsin, kai da wa kuma?" Wata 'yar harara ya banka mata tare da daka mata tsawa ya ce, "Shiga mota munafuka, duk ba ke kika janyo min wahala ba, ina soyayya da yarinya cikin sirri kika matsa da zargi har sai da kika gano wa kanki abin da zai hana ki barci, to bari ki ji, ni da ciwo ma mutu ka raba, idan har ina raye babu wani ɗan iska da ya isa ya kula ta, ballantana har maganar aure ya shiga tsakaninsu." Yanda yake furta kalaman yana zare idanu, zaka rantse ba a cikin hayyacinsa yake ba. Dafe cikinta tai tana faɗin, "Na shiga uku ne Maryam, wace ce ciwo ma kuma? Ko dai wacce kai wa Inat alkawarin ba za ka sake kulawa ba, a ina ka ganta? Dama har yanzu kana tare da ita? Lallai mu Hussein ka cika tantiri mayaudari. Na saki jiki ina ta bauta maka zuciya ta fes, ina tunanin babu wata bayan ni, ashe har yanzu kana nan tare da ita. Wani in tambaye ka ma, da me yarinyar nan tafi ni? Ko wani sihiri ta banka maka ne wanda baka iya saita kanka idan ka ganta? Ina tsinanniyar shegiyar take? Yau sai na sabauta mata rayuwa." Ganin Dr. Abdul ya buɗe ƙofar mota za ta shiga, Muhsin ya nufo su da sauri ya kai wa dakta shaƙa ta baya. Faɗi yake, "Tsohon ɗan iska, dama kai ne ka hure mata kunne saboda ka lalata mata rayuwa ko?" Ɗimaucewa doctor yayi ya juyo yana ƙoƙarin ƙwatar kansa daga hannun Muhsin. Aisha ta juyo ita ma ta buɗe baki tana zare idanu saboda tsoro da fargabar da take ciki. Doctor bai iya ƙwace kansa ba saboda irin riƙon da Muhsin ya yi masa, kuma baya son tashin hankali. Ya ce, "Malam, wane ne kai kuma menene dalilin ka na ce min mutunci irin haka a wurin aiki na?" Nuna ta yi da ɗan yatsa ya ce, "Tambaye ta, ka tambaye ta, domin ta fi kowa sanin wane ne ni da matsayina a wurinta. Saura kai ka yi min bayanin wane ne kai da abin da ke tsakaninku." Murmushi ya yi, tsaf ya gano shi ne Muhsin ɗin da Dije ta bashi labari yana ɓata wa Aisha lokaci, wanda a sanadin son sa ta musulunta, amma ya juya mata baya. Wannan dalili yasa yake lallaɓa ta, yake ƙoƙarin saka ta farin ciki da nishaɗi har ta manta da wani Muhsin, sannan ya dasa nasa kalar tsaftataccen soyayyar a zuciyarta. Domin ya tsani gasa musamman a soyayya, baya son abokin hamayya. Idan shine shine, idan wani ne kuma sai ya haƙura. Gyara tsayuwarsa ya yi a jikin mota da kyau ya ce, "Oga Muhsin ko? To ka kwantar da hankalinka, babu wani abu tsakanina da ita illa zallar mutunci da girmamawa. Kana iya tambayar ta idan baka aminta da amsata ba." Sakin sayayye ya dawo wurin Aisha yana takowa tana ja da baya. Kwatsam ta ji an riƙe ta. Sakin sayayye ya dawo wurin Aisha yana takowa ita kuma tana ja da baya baya. Kwatsam ta ji an riƙe ta. Maryam ce ta taho duk basu kula ba. Ta haɗe ƙaramin hijabin da ke wuyan Aisha cewa ma ta haɗe da wuyanta ta shaƙe da ƙarfin gaske da hannu ɗaya. Hannu ɗayan kuma ta rinka fallawa Aisha mari ta ko'ina kamar an aiko ta. A guje Muhsin da Doctor suka ƙarasa wurin dukkaninsu soso biyu. Muhsin na ƙoƙarin janye matarsa, Doctor kuma na ƙoƙarin janye Aisha, amma ina sun kasa saboda wani irin nauyi da ta yi sai gurnani take fitarwa.
Muhsin bai taɓa ganin ta shiga irin wannan hali ba, saboda kafin ya aure ta ba a sanar da shi tana da matsalar aljanu ba. Sai shi ma ya shiga dukanta ta ko ina yana faɗin, "Idan baki daina dukanta ba, zan ɗauki mummunan mataki akan ki Maryam. Ki saki yarinyar mutane, ba cewa ne ki zauna a mota ba?" Kamar ana zuga ta, ta ci gaba da dukan Aisha da hannu har sai ta kai ta ƙasa. Dokta kuwa an cilla shi gefe, saura kaɗan shi ma ya kai ƙasa, yayi sauran dawowa kan Mohsin ya ce, "Na rantse da girman Allah, idan matarka ta kashe yarinyar nan, kotu ce zai raba mu, domin sai na yi ƙarar ku. Yanda ta yi mata sai an bi mata haƙƙinta. Lusarin namiji kawai wanda ya kasa tankwara matarsa. A haka kake kumfar baki akan Aisha bayan ko ta gida ta fi ƙarfinka? Wallahi Aisha ba matar irin ku bace. Ga daidai kai nan mahaukaciyar matarka wacce ta zubar maka da mutunci a bainar jama'a." Already tun da hatsaniyar ya fara mutane sun taru ana kallon ikon Allah, sai haƙuri ake bawa doctor. Faɗan ne ya dawo tsakanin Muhsin da doctor har da barazanar ɗauko bindiga a motarsa wai zai harbe doctor. Security ne suka yi cawa kansa ana ta riƙe shi. Kowa na ba shi rashin gaskiya. Saboda an yi an yi a ɗaga Maryam daga jikin Aisha an kasa, sai zubar da mutane take yi. Tun Aisha na iya kare kanta da hannayenta har ta fara ihu domin nauyin Maryam ji ta yi kamar an ɗora mata buhunan siminti a samanta. Muhsin ne ya dawo kan Maryam yana ta ƙoƙarin janye ta amma ya kasa. Sai ya saka yatsunsa biyu cikin kunnenta ya danne, ta saki wani malalacin ƙara ta zube a nan ƙasa. Nurses ne suka samu damar ɗaga Aisha saboda ta galabaita, numfashi ma a sama take fitarwa. Doctor ya ce, "Ku tafi emergency da ita, ayi abin da ya dace, zan yi maganin ƙaramin mara kunyar nan." Maryam sake yunkura ta yi ta fusgi pistol ɗin da ke hannun Muhsin ta yi bayan su Aisha. Ihu jama'ar wurin ke yi, shi ma kansa Muhsin ɗin ya fita a hayyacinsa. Ya manta babu bullet a ciki, dama haka yake yawo da shi empty saboda tsaro, bullet na ƙasan seat ɗin motarsa. A hargitse ya furta, "Maryam, idan baki dawo nan ba wallahi a bakin aurenki." Tsayawa ta yi cak tana bin sa da kallon mamaki domin ya bata shock. Wata zuciyar da ta ingiza ta da faɗin, "Idan har zaka iya katse igiyar auren mu akan wannan karuwar yar iska, wallahi na gwammace in kashe ta kuma in kashe kaina, kai ma kuma in kashe ka, kowa ya huta." Daga pistol ɗin ta yi tana duba yadda za ta yi amfani da shi. Tuni kuma aka riga aka shige da Aisha emergency aka rufe. Security ne tsaye a wurin suna jiran isowar Maryam su bata mamaki. Karfin hali kawai suka yi domin su yi aikin su, amma kowa ya watse ganin bindigar gaske hannun ya mace. Ci gaba ta yi da tafiyarta, shi ko Muhsin ya ɗaga murya yana faɗin, "Ni Muhsin bi maburya na saki matata Maryam saki ɗaya, kowa ya shaida." Wurin motarsa ya koma zai shige sai ga jiniyar motar 'yan sanda. Dama an samu wanda ya kira sa a ciki. Maryam ta rinka harba bindigar amma a banza, babu harsashi. Ihu ta saki ta yi wurgi da shi ta yi cikin securities ɗin tana ƙoƙarin sai ta shiga cikin ɗakin. Suka yi wurgi da ita nan ta faɗa saman cikinta. Da yake asibitin na da girma sosai, ba kowa ne zai san abin da ke faruwa ba sai ma'aikatan kusa da gate ɗin. Likitan da ya duba Maryam na can ciki, ba san abin da ke faruwa ba sai da aka ji jiniya a cikin asibiti lokacin na yawancin mutane suka farfito. Likitan ya bada umarnin da ɗauki Maryam zuwa emergency saboda patient ɗinsa ce. Dr. Abdul ya ce, "Ba zan hana a kula da lafiyarta ba yanzu domin tana buƙatar taimakon gaggawa, amma tabbas ita mai laifi ce domin yunƙurin kisan kar ta yi, saboda haka sai hukuma ta mata hukunci daidai da abin da ta aikata. Duk da haka a tafi da mijinta, shine musabbabin wannan fitinar." A lokacin ne Muhsin ya dawo cikin hayyacinsa kuma ya tuno da irin haukar da ya gama yi a bainar jama'a har da tukwicin saki. Jikinsa ne ya yi sanyi sosai, nan ya fara hasko fuskar Inat idan labari ya same su. Ɗan sanda ya ce, "Oga, ka yi haƙuri mu tafi ofis a ɗauki statement ɗinka." Yana ji yana gani ya shiga motarsa. Ɗan sanda ɗaya ya ja suka bi motar aka nufi ofis. Likitan Maryam kuma ya sa aka wuce da ita inda za su duba ta. Aisha sai da aka yi mata ɗinki a goshi saboda cizon da Maryam ta galla mata, wurin ya zarma sosai. Baki da hancinta sun farfashe, fuska da hannayenta kuma sun ɗan kwantar da jini. Abubuwan da ya kama aka yi mata sai allurai ta samu bacci. Abdul ne ya kira Dije a waya ya faɗa mata kar a ji Aisha bata dawo gida da wuri ba, akwai abin da ya faru. Idan ta samu sauƙi zai dawo da ita gida da kansa. Idan ya kama za ta kwana a asibitin ne to zai zo ya ɗauke su. Ita ko Maryam ko da aka yi hoton cikin an rasa bebin. Ƙarin ruwa da alluran da za su tada mata naƙuda aka yi saboda ɗan ya fito. Idan har ta kasa aiki za a yi mata saboda ta farfaɗo amma bata ce komai ba sai hawaye da ke fita daga idanuwanta. Likitan ne ya kira wayar Inat ya sanar da ita an riƙe Maryam a asibiti. Ta tambaye shi ina Muhsin, ya ce ta yi ƙoƙari ta zo tare da Abba kawai. Dr. Abdul police station ya bi su Muhsin gudun kar ya canja statement ɗin a ƙyale shi su tafi.
Ko da ya je kuwa, Muhsin bai ɓoye komai ba, tsakaninsa da Allah ya faɗi laifinsa ne, kuma shine ya fara takarar Dr. Abdul, amma yana neman alfarma a kashe kes ɗin saboda Maryam ba a cikin hayyacinta ta aikata wa Aisha abin da ya faru ba. Doctor ya ce bai aminta ba, ko da hauka take tuburan ba zai janye wannan kes ɗin ba sai an kwatar wa Aisha ‘yancinta. Idan ya so ku je can ku ci gaba da soyayyar ko, ni ban damu ba, amma ka sani kai rago ne a soyayya, ba za ka taɓa samun yadda kake so ba da irin wannan ɗabi'ar naka. Na san Aisha kai take so saboda dukkan alamu sun nuna hakan, amma san bata dace da kai ba saboda ba za ka iya bata kariya ba, ba za ka iya kulawa da ita ba, ba za ka iya mata adalci a rayuwa ba saboda son kai irin naka. Son kai yayi maka yawa a rayuwarka Muhsin, baka damu da damuwa, farin ciki, walwalar kowa ba sai naka. Kaga kuwa rayuwa ba za ta yi tsari a haka ba. Baka da tausayi, baka da imani. Dubi halin da matarka take ciki, tana ɗauke da cikinka, amma ka dubi tsabar idanunta ka datse igiyar auren ku a dalilin wacce har yanzu baka gama tantance santa kake yi ba ko sha'awarta. Kana ganin hukuncin da ka yanke shine zai sa Aisha ta zama taka? Wannan abin da ka yi ka dasa shakku, tsoro, kokwanto da rashin yarda a zuciyar Aisha. Shawarar da zan baka, ka yi gaggawar mai da aurenka da matarka tun iyayenka ba su samu labari ba. Idan ba haka ba za ka yi bi babu. Constable, ni na tafi, sai na ji daga gare ku. Shi ku bar shi ya tafi gida, idan matarsa ta samu sauƙi ina so a tura mu kotu. Muhsin na fitowa daga station ya zauna a cikin motarsa, zufa ya wanke masa fuska, ya rasa ina zai fita, me zai yi, wani irin wauta ne ya kai shi aikata wannan ɗanyen aikin. Ya ce dama sanadin da ya kawo mu asibiti yau kenan, sai da Maryam ta ce a bari sai gobe, shine ranar da aka bata ta koma awon ciki, amma na kafe na ce sai mun je yau saboda ciwon maran da ke damunta. Ashe rabon wahala ne ya kawo mu. Oni Muhsin, me yasa yarinyar nan ta zame min kamar wata annoba ne? Idan na ganta tamkar mahaukaci nake komawa. Duk na fita hayyaci na, ba na iya sarrafa zuciyata, sai dai zuciyata ta sarrafa ni. Anya kuwa akwai alkhairi a tattare da zamana da ita? Me zan sanar da iyayen Maryam ko ina da na yi wa alkawari? Yana cikin zancen zuci wayarsa ta shiga ruri, sunan Abba ne ya bayyana. Kasa ɗagawa ya yi har wayar ta katse. Kiran ne ya sake shigowa, ƙarfin hali ya ɗaga. Abba ya ce, kana ina haka ana ta kiran wayarka amma baka ɗagawa, duk ka tayar mana da hankali, ko kai ma kana asibitin ne tare da Maryam? Lokacin ne ya tuna wayar na nan cikin motar, duk bala'in da aka yi tana nan a yashe. Ya ce, Abba, tare muke, amma yanzu na fito yin wani abu. Wane ne ya sanar da ku muna asibiti? Ya ce, doctor ne ya kira ni, wai an yi admitting Maryam, gashi mun shirya da mamanka za mu je, ka sanar da iyayen Maryam ɗin kaji. Rudewa ya ce, Abba, dan girman Allah kada ka isa asibiti, gani nan zuwa gida, ina so mu yi wata magana ta fahimta. Kafin nan duk hukuncin da kuka ga ya dace da ni sai ku yanke. Abba ne ya kalli Inat ya ce, shikenan, sai ka iso. Mota ya buga ya bar harabar station ɗin. Maryam kuwa wani tunani ne ya zo mata, domin har lokacin ta kasa aminta da abin da kunnuwanta suka jiyo mata. Wai mijinta Muhsin ya sake ta akan arniyar nan. Lallai ba a banza suka bar shi ba. Ai kuwa sai ta nemi inda aka ajiye ta ta kashe ta domin a ji daɗin yin shari'ar. Kallon midwife ɗin ta yi ta ce, "Dan Allah aron waya zaki bani in kira gidanmu." Bata wani damu ba ta bata sai ta fita. Nambar Hajiyarsu ta kira, ta saka kuka ta ce, "Hajiya, ga na asibitin da muke zuwa an kwantar da ni. Muhsin ne ya kawo ni saboda ya san a nan kafirar budurwarsa take aiki, shine ta haɗa hannu da wani likita suka yi min duka. Yanzu haka dakta ya ce abin da ke ciki na ya mutu, har an jona min ruwan naƙuda. Don Allah ki faɗa wa Anto Husaina saboda har saki ɗaya sai da Muhsin ya yi min, yanzu haka baya asibitin, don Allah ku zo." Wani irin riƙewa mara ta yayi wanda ta kwala ihu sai da midwife ɗin ta shigo. Karɓar wayar ta yi a hannunta tana gyara mata ƙafa yadda za ta ji daɗin yunƙurawa. Wani irin azaba da bata san akwai shi a duniya ba take ji yana ratsa ta. Sai ihu take saki da dukkan addu'ar da ya zo bakinta. Hajiya ko salati ta saki ta yi wurgi da wayar ta duba Hassana ta ce, "Ina Husaini? Ki ce da shi ya fiddo mota da sauri mu tafi asibiti, Gamba ba lafiya. Sannan ki kira min Usaina a waya ki ce mu haɗa asibitin da ita, ni na wuce." Babban falon malam ta shiga tana kishingiɗe ta rusunna ta ce, "Barka dai malam, yanzu Gamba ta yo waya an sake kwantar da ita a asibiti. Ina neman izini zan isa kafin 'yan gidan su Muhsin ɗin su je, da alama babu kowa tare da ita." Tashi zaune ya ce, "Asha, cikin nan da ya zo mata da matsala, Allah ya bata lafiya, ku tafi ni ma zan leƙo anjima." A gaggauce suka isa asibitin inda aka hana ta shiga saboda ɗakin haihuwa aka mai da Maryam ɗin, tana can tana fama. Shigo Muhsin yana isowa gida.
A daddafe ya shiga falon abbansu inda suke jiransa. Ganin sa a yamutse, Inat ta rafka salati tana faɗin, "Ko an rasa Maryam ɗin ne?" Kai ya girgiza ya zauna a ƙasa ya ce, "Dan Allah Abba, Inat, ku gafarce ni, dama wani matsala ne ya gota har na furtawa Maryam saki ɗaya." Rike baki ta yi ta ce, "Saki, Muhsin?" Abba ya ce, "A dalilin me? Ina son cikakken bayani, ba takaitaccen bayani ba." A hankali Muhsin ya sanar da su dukkan abin da ke faruwa tsakaninsa da Allah, babu abin da ya ɓoye. Sannan ya ci gaba da faɗin, "Wallahi kaddara ce da rabon za a yi, amma tun da kika raba ni da ita ban sake kula ta ba sai yau. Kuma ba da ita nake magana ba, wanda na gan shi a tare da ita ne." Inat ta zaburo kamar za ta dake shi, ta ce, "Sannu ubanta, wai ni Muhsin, yarinyar nan asiri ta yi maka ne? Ko sunanka ta kai gurin su aka tsafe maka kurwa wacce baka iyawa sai da ita?" Abba dai sun bar shi a duhu saboda bai san komai ba kan zancen. Ya ce, "Ni wai me ke faruwa ne? Ina neman cikakken bayani." Harara ta galla masa ta ce, "Gashi nan a gaban ka dai, sai ya sanar da kai rashin gaskiyar da ya shirya wa rayuwarsa." Tsoro ne ya kama shi, ya san halin Abba sarai, ba zai ɗaga masa ƙafa ba, amma wannan shine damar da yake da shi na wanke kansa. Ya ce, "Abba, dama wata yarinya ce Inyamura ma Allah ya haɗa mu, har na yi sanadin ta samu admission a nursing school, kuma Allah ya jarabce ni da santa. Yanzu haka ta sanadina ta musulunta ta dawo mai suna Aisha, shine ina ta raba ni da ita saboda muna yawan samun saɓani da Maryam a dalilinta, wanda laifin Maryam ne, zargina take yi sosai, har ta aibata ni, take kirana da mazinaci, alhali wallahi ban taɓa aikata zinar ba. Kawai shine yau na haɗu da ita asibitin da take aiki tare da wani, kuma raina ya ɓaci aka samu matsala. Maryam ta yi ta dukanta har da ikirarin za ta kashe mu duka har da ita. Na yi bakin ƙoƙari na, amma Maryam bata ji magana ta ba, har na yi mata barazanar a bakin aurenta idan ta aikata wani abu. Abba, pistol ɗina ta nufi yarinyar da shi fa. Allah ya sa babu harsashi a ciki, shine fa tsautsayi ya ratsa na yi mata saki ɗaya." Inat ta katse shi tana faɗin, "Munafikin banza, munafikin wofi, ai ba haka zancen yake ba, akwai abubuwan da ka rage. Joint ɗin da kuke zuwa da yarinyar da yawon daren da kake yi da ita fa, ashe alƙawarin ƙarya kai min ina uwarka? Ai kowa ya san Inyamura ce kuma kafara ce, shine har ka saki Maryam saboda ita ko? Ai ko kashe ta tayi, ta yi jihadi babba." Tsawa bai daka mata ya ce, "Dakata mun Mariya, ba na son allura ta tono garma. Inda ba a auren sabon tuba, ai da ban auro ki ba. Kin manta ke ma musulunta kika yi aka bani ke sadaka na auro ki? Na jajirce wurin lura da tarbiyyarki har kika sami ingantaccen ilimin addini da na rayuwar da kike tunƙaho da shi a yanzu. Kin ga abin da kika janyo ko? Da kin fahimci ɗanki da duk hakan bata faru ba. Kai yanzu ina yarinyar?" Yace, "Tana can a gadon asibiti an kwantar da ita, amma likitan da na gan shi tare da ita ya kai maganar hannun hukuma." Ajiyar zuciya Abba ya sauke ya ce, "Yanzu dai kayi kuskure babba, duk kai ne da laifi. Kana neman aure ka rufe wa matarka har zargi ya shigo. Inat kuma baka yi mata cikakken bayanin komai yadda za ta fahimta ba. Ka ga yarinyar da wani, ka ci zarafinsa har an samu tashin hankali da hatsaniya. Duk gashi nan ka zubar wa kanka da mu mutunci a titi kamar wani ɗan tasha. Haba Muhsin, kana assistant controller of custom na garin nan gaba ɗaya, a ce irin wannan kake aikatawa? Umarni na baka na ƙarshe. Ka mayar da aurenka da kun isa asibiti da Inat, ni zan yi ƙoƙarin ganin mahaifinta mu yi magana, saboda ba maganar mata bace wannan. Abu na ƙarshe akan yarinyar nan, ina so ka aje maganar ta for now har komai ya daidaita muga abin da Allah zai. Yace, "Na gode Abba, Allah ya ƙara girma." Yace, "Yauwa, ka tashi ku tafi asibitin yanzu." Inat kam zuciyarta kamar ta faso, wai yau ita ce mijinta ke mata goron addini saboda wata 'yar iskar yarinya. Lallai Muhsin ne ya ja mata wannan cin mutuncin. Sun shiga mota sun kama hanya, sai harara take zabga masa, ta ƙi kula shi har suka isa asibitin. Maryamu ta galabaita matuƙa, da ƙyar kan yaron ya leƙo, aka taimaka mata aka saka mata hannu ya fita, sai girma kamar ba ɗan wata 6 ba, aka fidda mahaifa da komi. Midwife ɗin ce ta ce da Sajiya da Anti Usaina a samo kwali a saka gawar yaron. Harara ta banka mata ce, "An ji, amma ki kira ubansa ya zo, domin babu aure a tsakaninta da shi. Allah ma ya yanke mata wahala, babu batun gyaran aure tunda ta haihu ta gama iddarta." Hajiya ta ce, "Tabbas addinin Musulunci addini ne mai sauƙi. Idan miji ya sake ki ya rasu kina da ciki, da kin haihu kenan kin gama idda ko ta kaba, duk mai nema zai kutso kai." Anti Husaina ta ci gaba da faɗin, "Ato ya sake ta ɗazu, yanzu kuma ta haihu, babu maganar kome.
Ballantana ya ce zai mana haukan maida ta. Hango Muhsin da Inat na zuwa yasa ta yi shiru, ta ci gaba da danna wayarta. Sallama Inat ta yi tana tambayar ya mai jiki. Fuska a ɗaure dukkaninsu. Anti Husaina ta ɗauke kai. Hajiya ta ce, "Wa alaikum salam, barka dai." Muhsin ya duka ɗan nesa yana gaishe su, amma ba su amsa ba. Inat ta sha jinin jikinta ta ce, "A wanne ɗaki take?" Da hannu suka nuna musu, sumi sumi suka nufi ɗakin. Lokacin Maryam na bacci. Midwife ta tambaye su, "Bayan Allah, daga ina?" Muhsin ya ce, "Ni ne mijin mara lafiyar." "Yauwa, dama ina neman ka. Ga abin da aka haifa nan, ku tafi da shi a yi masa sutura. Ita sai zuwa dare za mu sallame ta." Ina ta ɗauki gawar bebin da ke rufe cikin zani ta rungume a jikinta ta ce, "Allahu Akbar, Allah ya sa mai ceton iyaye ne." Muhsin ya karɓi yaron yana jin wani irin son sana ratsa zuciyarsa. Cikin tausayawa Ina ta ce, "Ka tafi da shi gida, zan yi waya da Malama Aisha a zo a yi masa sutura a rufe shi, zan zauna da su har a sallame ta. Kaga halin da take ciki, bai kamata a kawo maganar abin da ya faru ba." Wuce su Hajiya ya yi zaune a baranda. Suna kan tabarma suna hirarsu. Dawowa ya rusuna ya ce, "Hajiya, dama gawar yaron ne za a tafi da shi a yi masa sutura." Ta ce, "Allah ya sa mai ceton iyaye ne, ai sai ka hanzarta, yamma tana yi." Jiki a sanye ya tashi ya tafi cike da damuwa a zuciyarsa har ya nufi wurin motarsa ya ɗaura gawar a saman cinyarsa saboda ji yake yi ba zai iya rabuwa da shi ba. A hankali yake tuƙi yana tunanin abubuwan da suka faru a wannan baya. Faɗi yake, "Tabbas na yi kuskure babba, yarinyar nan tana so na kamar ta kashe kanta. Amma na gaza ta kowane fanni. Menene laifinta idan ta kula wanda ya fi ni? Gaskiya doctor ya fi ni haƙuri, nagarta, kulawa, tausayi da kuma jajircewa. Uwa uba sadaukarwa da iya soyayya. Idan ta zaɓe shi a kaina, ina zan saka zuciyata in ji sassauci? Na furtawa Maryam saki, da alama iyayenta sun samu labari. Duba da yadda suka tarbe mu, na rasa gudan jini na a dalilin zafin raina. Me yasa abubuwa suka dagule min ne a yanzu?" Babu irin tunanin da bai zo a zuciyarsa ba har ya isa gida. Babu kowa a gidan sai Laurat, saboda Musa driver ya tuka Abba zuwa gidan su Maryam. Laurat da yake ta ji dukkan abin da ke faruwa, ita ce ta amshi yaron a hannunsa. Tana ta zub da hawayen tausayin iyayen, musamman shi Muhsin ɗin yanda ya kwallafa rai akan cikin nan. Zama ya saman kujera ya dafe kumatu, ya yi zurfi a cikin tunani. Laurat ta ce, "Yaya, ya za a yi masa?" Ɗago jajayen idanuwansa yayi ya ce, "Kawo shi, Malama Aisha bata iso ba?" Mika masa ta yi ta ce, "A'a, suna nan zaune jugum jugum." Suka ji alamar tsayuwar mota a harabar gidan. Da sallama Malama Aisha da wata mata suka shigo, zama ta yi suka gaisa, ta amshi yaron a hannunsa. Banɗaki suka nufa saboda ta zo da abin da za su buƙata. Nan take suka goge jikinsa da man zaitun da auduga. Sannan suka wanke shi sama-sama da ruwan ɗumi saboda jikin babu ƙarfi, sannan suka naɗe a cikin farin yadi. Abba tare da baban su Maryam da Husaini suka dawo, tare da Musa driver aka sallaci gawan suka wuce makabarta. Sai sharar hawaye Muhsin yake yi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade